Cikin wato musannaf na Abdurrazzaq, sashen da aka rasa, mafqud. Amma duk da haka malamai suka ce a'a, menene tabbas a ciki? An rasa littafin, kai aina gani mafqud ne. Dan haka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi ma kuskure ne, hadisi ne da bai inganta ba, bai inganta ba. Amma sai na ga wani Farfesa na rudu a Abuja ya fito yana kare hadisin. Ai hadisi, ni ina mamaki mutum ya ɗauko hadisin da malamai sun tabbatar da rashin ingancinsa, amma ga mutum yana kafa hujja saboda son zuciya. Shi manzo Allah baya buƙatar sai ka mai ƙarya sannan ka daga darajarsa. Ba abin da Allah bai masa ba. Duk abin da ya kamata manzo Allah sai sallama ya samu na daga kariya ga Allah, na daga girman daraja, na daga kima, na daga duk wani abu da ke tunani, ba abin da Allah bai bashi. Baya buƙatar sai ka mai ƙarya. Iya daga cikin kamai da annabi, kasan suna tuhumar Ahlus Sunna da cewa Ahlus sunna suna cewa annabi daidai yake da su. To su a aikace suke nuna annabi daidai yake, ba waɗanda suke nuna cewa annabi daidai yake da shegunansu ko daidai yake da su irin yan bid'a. Su suke faɗa. Yanzu ni idan zaka ɗaga daraja ta, kila kana buƙatuwa kai ƙarya, kila ban kai wani matsayin ba, amma sai kai ƙarya ka faɗa saboda ban kai ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar ka mai ƙarya. Ai da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wannan kada ya isa. Allah ya ce fa ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah ya yabe shi, annabin da Allah yake rantsuwa da shi da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Annabin da Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak. Muna gane? Annabin da Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa huwa bil ufqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha. Sai ce ma kadabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha. Sai ce ma zagal basar wa ma tagha. Sai ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Annabin da aka yi wannan yaba sai yake buƙatar kai wa ƙarya? Ba buƙata. Hadisi bai inganta ba. Farkon abin da Allah ya halitta shine me? Shine alƙalami. Muna gane ha? Shine alƙalami. Akwai hadisi na al'arshi. Sannan kuma nassoshi sun tabbatar da cewa ai asalin halitta an yi ta ne daga ruwa. Shi kuma annabi Adam shine ainihin asalin mutum. Shi kuma an halicce shi ne daga turbaya. Amma sai mutane su je su yi ƙarya saboda nan gaba su je su kai shehunansu. Ba ganin haka ba ne Ibrahim ya ce wai Annabi Isa yana da uba, wai amma ubansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina yake da mahaifi? Annabi Isa bai da mahaifi. Allah ya yi haka ne don ya nuna ƙudurarsa. Ya halicci annabi Adam babu uwa babu uba. Ya halicci Hawa'u da uba amma babu uwa. Ya halicci annabi Isa kuma da uwa kuma me? Babu uba. Sannan mu kuma an halicce mu ta hanyar uwa da uba. Saboda Allah yana ma cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma dan Allah ya tabbatar ma da yaf'alu Allahu ma yasha. Amma sai zo su dinga ƙarya. Sai ta ƙarya. Wannan da sunan addini sai ta ƙarya fa. A garin haka fa wannan mutumin saboda tsabagen rashin tsoron Allah ya ce wai sai na Umar wai yana dukan wani saboda yana yawan karanta abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Wai shi a ganin sa ya ga annabi magana yake. Shi yasa ba mutanen da suka cancanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Ahlus sunna. Su ne suke da aqida irin ta annabi, ibadar su irin ta annabi, mu'amalar su irin ta annabi, komai annabi suke kwaikwaya. Shi yasa Ahlus sunna su Allah yau baiwa. Yan bid'a iya daga cikin rashin arziki da tabewa da Allah ya hada su da ita shine ba abin da suka tsana shine sai dai a kawo aya a kawo hadisi. Su da ka kawo aya kawo hadisi gwanda ka ce wane Shehu wane ya ce. Shi ba Shehu wane in ka zage shi ba kana nan a musulunci. Yanda za su faɗi duk shehun da suke ji da shi ka kwakwara mai zagi, to har yanzu kai musulmi ne. Amma mutum ya isa ya zagi annabi. Idan mutum ya zagi annabi sai dai ya bar garin nan, dan wallahi sai mun kashe shi. Shi da gaskiyar magana sai dai gudu.
Ina Abdul Inyas ba ya gudu ba? Ya gudu. In ka zagi annabi sai dai ka gudu, saboda Ahlus sunna suna nan, suna nan, ko hukuma ta kashe mutum ko kuma musulmai su kashe mutum. In ma musulmai ba su kashe ba, wallahi dabbobi sai sun kashe. Ba ga Ibnu Hajar ya kawo a cikin Ad-Durarul Kamina, wani mutum yana zagin Annabi sallama, wani kare ya danyo kansa, sai wani ya ce mai kai da na zagin ka daina wannan magana ke faɗa akan Annabi sallama, shi sa karen nan yo kanka. Ya ce a'a, gani ina wa'azi ina daga hannu shine dan tasu. Sai ci gaba, karen nan ya ƙwace daga inda yake zo ya gashe kashe, sannan ya koma. Saboda ma Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas inna kafainaka almustahzi'in. Da Allah ce zai mai wannan, to baya buƙatar ka mai ƙarya. Shi yasa ba kowane hadisi ne ake danganta shi da annabi ba, sai hadisin da ya inganta da dukkan ka'idoji na malaman hadisi na cewa wannan hadisin ya inganta. Ba kawai zaka zo ka ce annabi ya ce ba. To su kuma ba karatu suke yi ba. Hadisin nan ma malaman hadisi suke akwai rakaka a ciki. Manzala kuma ya fi ƙarfin yin magana da take akwai rakaka a cikin ta, ya fi ƙarfi. Amma ga mutum wai na professor, sai ka rasa professor jarida ne ko professor Arabiya ne ko na Hausa. Dan ilimin da yake a kusa ga gumari nan ma ya faɗa, ya ce baya halatta ma a danganta wannan hadisin da musannaf na Abdurrazzaq. Ko malamai da sai hadisi ne na ƙarya aka kirka aka danganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga professor guda ya zo yana karewa. Allah raba mu da zama irin wannan professor. To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga a cikin rayuwarsa akwai abubuwa da yawa da yake koyar da mu, wato in za mu yi su mai bismillah. Yanzu misali, idan tsakar dare ta yi, kamar yadda yake a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Jabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana junhul layli, idan tsakar dare ta yi, ma'ana dare ya shigo, aka fara dare, to fa kufu subyanakum, sai ku tare yaranku. In dare ya fara ya shigo, ba a barin yara su ringa yawo. Mai yawa aljanu suna yawo a lokacin. Fa inna shayatin tantashiru hina idan, domin a lokacin ne shaydanu suke watsuwa, sai ku janye yaran. Idan in dare fara shigowa kenan, ana yin isha ta dan wuce, idan wani sai ku dan saki yara. Amma lokacin da dare fara shigowa, to ku kiyaye da su. Sannan ka rufe ƙofar ka da daddare, ka ambaci sunan Allah, ka kashe fitila. Sannan sai ce, kaga muhalli shahid shine wa agli babaka wadhkur ismallah, ka kulle ƙofar gidanka ka ambaci Allah. In ka ji za ka kulle gidanka, sai ka ce bismillah, sai ka sa sakata, sai ka zo kwanta. Da bismillah ke buɗe wannan gida. Shi sa hatta a gurin cin abinci manzala sai ya ce mai bismillah. Mukalla hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Umar ibn Abi Salama da yake cewa, ya ce da wani yaro, ya gulam, ya kai yaro, san billah, in zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminik, ka ci da dama. Sannan ya ce ya gulam, san billah wa kul bi yaminik, sai ya ce wa kul mimma yalik. Saboda shedan ya sa yaron yana ta kakkai ko ina, manzo Allah sai koya mai da cin abinci guda uku. In zaka ci abinci, san billah, sai ka ce bismillah, bismillah, sai ka fara ci. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Sannan wa kul mimma yalika, ka ci iya gabanka. Da haka in ka zo kana ce da dan uwanka, naman aka ci sa'a yana ɓangaren sa, kai ma sai ka dan turo masa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mun taba yin wani aboki lokacin muna ji da zafin kai. Abokinmu ne, in muka je gidansu haka za a zuba abinci da nama, duk sai turo mana. Saboda me? Yana wai ufiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sahabbai suka rayu. Amma mu yanzu kowa kansa ya sani. Muna gane ha? Shi wannan mai riwayar hadisin, shi Umar ibn Abi Salama, ya ce fa ma zalat tilka ummati ba'du, ya ce tun daga wannan ranar haka nake cin abinci, zan ambaci Allah, zan ci da dama, sannan zan ci gaba na. Mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, hatta mutum idan zai kwanta da iyalinsa ana so yi bismillah. Shi sa Annabi sallama yake cewa amma law anna ahadakum yaqulu hina ya'ti ahla, na ma dai a ce, amma dai lalle da a ce ɗayan su zai ce idan zai sai kewa iyalinsa ya ce bismillah. Muna gane, Allahumma jannibni shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana.
Inda zaka ce bismillah kai wannan addu'ar, manzo Allah sallama ya ce thumma qaddara bainahuma fi dhalik, sai aka kaddara samun ciki ko da a wannan lokacin, lam yadurruhu shaytanun abadan, har abada shaytan ba zai cutar da shi. Da haka idan kai mutum ne wanda ka san waɗansu mutane idan sun je za su yi mu'amala da iyali sai su rasa control. To kan kafin ka rasa wannan control ka ce bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana, ko ba haka ba? Wani yana rasa control, wani kuma yana da control. Da haka kana zuwa wannan mai control din ya je dab da zai fara harkokinsa sai wannan addu'a. Musulunci kenan. Shi musulunci ya sa ka biya buƙatar ka ji daɗi, sannan kuma ya je rubuta ma lada. Yasa wani sahabi da aka ce wa fi butu ahadikum sadaka, ɗayan ku ya kwanta da iyalinsa ya sadu da ita lada ne. Yace ya rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr? Zama aikin Allah, mutum ya biya buƙatar sha'awar sa ya gama jin daɗin sa kuma a bashi lada. Manzo Allah ya ce ara'aita law wada'aha fil harami akana alaihi wizr? Yace ba ni labari mana, idan ya sanya a cikin, ya sa al'aurarsa a cikin farjin haram, to zunubi zai hau kansa? Eh, zunubi zai hau kansa. To can ma in zai samu lada. Mahalli shahid bismillah. Muna gane ha? Haka hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'ar kwanciya. Idan ka zo za ka kwanta, ka share wato shimfiɗarka da kwarjallanka ko wani abu, don baka san bayan ka tashi daga shimfiɗar ba mai yi baya, kila maciji ne, kila kunama ce, kila akwai waɗansu ɗan ƙaramin nan mai cizo, a cinnaka yawa, akwai cinnaka irin kamar guda 12 a gurin, kana kuma kowa ya gama ɗanawa, amma an kaɗe sai Allah ya tafi ma da su. Ya ce to a nan ka tashi ka zo za ka kwanta, bayan ka kaɗe sai ka ce bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u, da sunanka ya Allah nake ajiye jikina akan shimfiɗan nan kuma nake ɗauke ta. In amsakta nafsi farhamha, in na kwanta baccin nan daga bacci na zarce, ya Ubangiji yi min rahama. Wa in arsaltaha fa fazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin, in kuma Allah ka kaddara in tashi, to ka kiyaye ni da abin da ke kiyaye bayan ka nagari. Me mahallin shahid? Bismika rabbi wada'tu jambi. An gane? In mun kalli hadisin Jabir a cikin Sahih Muslim, cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah 'inda dukhuli. Idan mutum ya shiga gidansa, amma lokacin da zai shiga sai ya ambaci Allah, kai bismillah, kai addu'a shiga gida. Muna gane ha? Wa inda ta'ami, da kaje zaka ci abinci ma sai ka ambaci Allah, kace bismillah. Qala shaytan, sai shaytan ya ce na yi asara biyu, la mabita lakum wala asha, bazan kwana a cikin gidanku ba, sannan kuma bazan ci muku abincin dare ba. Wa idza dakala falam yazkurillah inda dukhuli, qala ash-shaytanu adraktumul mabita. Shi idan ka shiga gidanka baka ambaci Allah ba, sai shaytan ya ce na samu wajen kwana. Idan baka ambata ba gurin cin abinci, sai ce adraktumul mabita wal asha. Ya samu abinci, ya samu abinci, ya samu wurin kwana. La'alla hadisai guda biyu zan tsaya a kansu. Hadisan suna da yawa da cikin abubuwan da ake fara da bismillah. Imamu Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadisi sahihi bi shawahidihi, ya zama sahihi, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce la wudu'a liman lam yazkur isma Allah ta'ala alayhi, babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba, babu alwala. Wannan ladin ita ce ta la ilaha, la ce nafiya lil jinsi. Shi yasa zaka ce sunan da ke kusa da ita fatha. La ilaha, babu wani abun bauta bisa cancanta ko bisa gaskiya. Da ka tsaya nan har Allah kake nufi, amma sai ka ce illallah, sai Allah. To nan ma shine kace la wudu'a, kaga nan mafata ce, babu alwala kwata kwata liman lam yazkur ismallah, ga wanda alaihi, ga wanda bai ambaci Allah ba lokacin da ya zo alwalarsa. Zaka yi bismillah, in ka gama zaka yi addu'a. Bismillah, sai ka fara. Ina gane ha? Hadisi na gaba kuma na ƙarshe shine hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud.
Ya zo cikin Musnad da ya zo cikin kuma Sunanu at-Tirmidhi, ya zo cikin Sunan at-Tirmidhi, ya zo cikin Ibn Majah a Kitabul Janaiz, ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, ya zo cikin Al-Mustadrak na Hakim an-Naisaburi daga Sheikh Al-Albani, wato Albani kai ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil da Sahihul Jami. Manzala ya ce idza wada'tum mautakum fil quburi, idan za ku sanya gawarokinku a cikin makabarta, mutum ya mutu za ku sashi a makabarta, to nan ma da bismillah ake farawa. Faqulu, sai ku ce.